يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، 'yan uwa al'ummar musulmi, maza da mata, manya da yara, wanda suke tare da mu, suke jinmu da ganinmu a wannan lokaci a duk inda suke a wannan tasha mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan shiri namu ko wannan darussa, za mu tattauna abin da yake wajibinmu dangane da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani na ƙimarsu, na darajarsu, na falalarsu, na matsayinsu, na ɗaukakarsu, da irin hidima da suka yi wa wannan addini na Musulunci, da goyon baya da suka baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda suka kaɗaita Ubangiji da ibada, da yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya yadda da su, ya tabbatar da su, ya sa su cikin adilai na wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawan wannan darasi namu zai tafi ƙarƙashin wani littafi mai albarka. Littafi ne ɗan ƙarami a bugunsa, amma babba a fa'idar da take cikinsa, wanda wani shehun malami, Sheikh Abdulrazzaq bin Abdulmuhsin Albadar, ya wallafa, wanda littafi ne mai amfani, mai alkhairi, wanda ya yi bayanin matsayi da martaba ta waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin magana akan abin da ya shafi waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi mafi girma da ya kamata mu sani, abin buƙata a kanmu na wajibi wanda yake lalle ga baki ɗayanmu al'ummar musulmi, mu san wannan, mu kiyaye shi, mu ba shi mahimmanci, mu lura da shi haƙiƙanin lura. Musulmi a duk inda yake, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, ya san wannan wajibi a gare mu dangane da waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da irin gudunmawar da ya kamata, da irin gudunmawar da suka bayar, wanda wannan wani juzi'i ne, wani yanki ne na wannan addini namu na Musulunci. Addinin Musulunci, addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya yadda ya yadda wa bayinsa shi, addinin da Allah Maɗaukakin sarki wanda bai yadda bayinsa su yi wani addini ba kan ban da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: "Inna dina inda Allahil Islam." Lalle addini a wajen Allah Maɗaukakin sarki shine al-Islam, Musulunci. Musulunci sallamawa ga Allah Maɗaukakin sarki da barin shirka, da barin bauta waninsa, da kaɗaita shi da ibada shi kaɗai, da yin ibadan nan kamar yadda ya ce, ƙarƙashin jagoranci da umarni na manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya tabbatar duk wanda ya wani addini ba musulunci ba cikin wannan al'umma, ya bauta wa Allah ta kan wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya zaɓi wani addinin musulunci ya zama addini gare shi, ya bauta wa Allah ta kan wani addini sokakke ko wanda da an yi shi Allah ya dakatar da shi da aiko da manzan da ya biyo bayan wannan, ko kuma da zuwan addinin musulunci, shi ya bauta wa Allah ta kan wannan aƙida, aƙida ce ta 'yan mishan, ko aƙida ce ta Yahudawa, ko aƙida ce ta Majusawa, ko aƙida ce ta gargajiya ta bautar gumaka ko bautar wani Allah ko bautar duwatsu ko kyamara ko bishiyoyi, ya bauta wa Allah ta kan wani addini wanda ba musulunci ba, Ubangiji ya ce falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓi wannan addini a wajensa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin. Ranar tashin alƙiyama a lahira zai tashi cikin taɓaɓɓu wanda suka yi asara, wanda suka zo duniya a banza suka koma lahira a wofi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai anshi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa gare shi ba, ya koma zuwa arrafiqul a'la, sai da Ubangiji ya cika wannan addini ya kammala sa, ya cika shi ya kammala shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ranar hajin bankwana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, hajinsa ta farko a musulunci, hajinsa ta ƙarshe a musulunci, hajin da Imamu Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa bayan aikin wannan haji kwanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 81 ya bar duniya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana farfajiyar Arfa, yana filin Arfa akan taguwarsa Kasuwa, farar taguwarsa mai albarka Kasuwa. Allah ya saukan masa da wannan aya, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cike muku addininku, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ranar 9 a watan Zulhajji na shekara ta 10 da hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika wannan addini. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cike muku ni'imomina, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dukkan wata ni'ima da Allah yi wa bayinsa ya cika ta da cikan wannan addini ga wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ubangiji ya ce na yadda addinin musulunci ya zama addini a gare ku, addinin da za ku bauta wa Allah da shi, addinin da za ku nemi sakamako kyakkyawa wajen Ubangiji. Allah ya ce ya yadda mana addinin musulunci, shi ya zaɓa mana shi, ya yadda ya zama addini a gare mu. Wannan addini madaidaici shine siratullahi mustaqim, shine tafarkin Allah madaidaici, dinullahi azza wa jal, Ubangiji addinin Allah maɗaukakin sarki. Qad ikhtara Allahu lahu muballigan aminan wa nasihan hakima wa rasulan karima, ala wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya zaɓarwa wannan addini da wannan al'umma mai isar da shi amintacce, manzo mai amana, mai nasiha, gwani mai hikima, manzo mai karamci, manzo mai girma, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya isar da wannan addini, fa ballaga hadha ad-din atamma al-balag wa bayyanahu akmal al-bayan. Ubangiji ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin wannan addini cikakken bayani. Ubangiji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayanin wannan addini cikakken bayani. Ya tashi ya tsaya ya bi umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta fuska cikakkiya kammalalliya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi ya isar da duk abin da Allah ya aiko shi da shi.
Ya ce: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Ya ce: ya ayyuhar rasul. Ubangiji ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bismin risala, da suna na manzanci, da sifa ta manzanci. Ya ce: ya ayyuhar rasul. Ubangiji ya tabbatar mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da ya sauka gare ka daga wajen Ubangijinka. Ubangiji ya ce idan baka yi haka ba, fa in lam taf'al, baka yi haka ba, fa ma ballagta risalata, baka isan da saƙon Allah ba. Fa ballaga risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da dukkan wannan saƙo na Allah da Allah ya aiko shi da shi, ya isar da amana, ya yi nasiha ga wannan al'umma, ya yi jihadi, haƙiƙanin jihadi, har lokacin da mutuwa ta zo masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan wannan tafarki na Ubangiji da isar da saƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ma taraka khairan illa dalla ummatahu alaihi wala sharran illa hazzaraha min. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wani alkhairi da zai zama alkhairi duniya da lahira ga wannan al'umma ba, sai da manzan Allah ya nuna al'umma wannan alkhairi, ya kwadaitar da ita da ta aikata shi. Haka babu wani sharri ko abin ƙi ko mummuna ko musiba ko abin da zai zama halaka duniya da lahira face manzan Allah sai da ya gargaɗi al'umma, ya ce wannan sharri ne, fitina ne, musiba ne, halaka ne, kada wannan al'umma ku faɗa masa, kada ku faɗa masa, kada ku aikata. Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗin baiwar da yawa bayinsa, ya ce: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Manzon Allah sallallahu maɗaukakin sarki ya ce: huwa allazi ba'asa rasulahu, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Ubangiji shine ya aiko da al'ummi, nisba ce ilal um, waɗanda ba sa rubutu, ba sa karatu. A lokacin da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin al'ummar farko na Ƙuraishawa, al'ummarsa wanda ya tarar a Makka, tawagar farko, da yawa daga cikinsu ba sa karatu a takarda ko a littafi, haka ba sa rubutu. Shi yasa Allah ya kira su ummiyai, wanda ba sa karatu, ba sa rubutu. Allah ya fito da manzo daga cikinsu wanda yake karanta musu ayoyin Ubangiji, yake tsarkake su ga barin shirka da halaka da bid'a da duk wasu khurafat. Wa yu'allimuhum alkitab, yana sanar da su wannan littafi da Allah ya bashi, alqur'ani, wal hikma, da tafarkinsa, shine sunnarsa. Ubangiji ya ce: wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake sun kasance wannan al'umma gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafi dalalin mubin, sun kasance cikin bata mabayyani, sun kasance cikin jahilci, suna bautar gunki, suna shan giya, suna kashe junansu, suna kai wa juna hari, suna ainihin abubuwa na asha mara kyau, mara daɗi, na sa mutane su bauta wa mutane 'yan uwansu a maimakon Ubangijin mutane. Ubangiji ya aiko da wannan manzo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya isar da wannan addini ala tamami wal kamal, ya wa wannan al'umma nasiha, gayar nasiha, ya yi musu bayanin almahajja, ya bayyana musu tafarki, ya ba nuna musu hanyar tsira. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah ya tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan wannan al'umma, manzan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wa da wannan al'umma, fiyayyen manzanni. Ubangiji maɗaukaki, wa qad ikhtara Allahu azza wa jalla li hadha ar-rasul al-karim sahabatan kiraman wa ansaran udulan wa immatan fuqata. Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓa wa wannan manzo mai girma, mai daraja, mai karamci, ya zaɓa masa fiyayyen sahabbai, fiyayyun sahabbai, fiyayyun abokai, fiyayyun magoya baya, fiyayyun mataimaka, waɗanda za su ba da goyon baya wannan addini ya ci nasara. Ga su da girma da karamci da adalci, Ga su shugabanni amintattu, Allah ya zaɓe su cikin wannan al'umma, ya ce ku ne za ku dafa ku goya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku taimake shi, ku ƙarfafe shi, ku ba shi goyon baya, ku taimaki addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fakanu khaira sahbin li khairi man masha ala wajhil ard rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka kasance su ne mafiya alkhairin sahabbai, mafiya alkhairin abokai, mafiya alkhairin aminai, mafiya alkhairin wato almajirai, mafiya alkhairin jagorori ga mafi alkhairin wanda ya taba taka doron ƙasa. Duk wani ɗan adam, duk wani halitta da ya taba taka doron ƙasa, a daraja da alfarma da ɗaukaka bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Suka kasance sahabbai ne nagartattu, 'yan uwa ne masu karamci, mataimaka ne masu ƙarfi, masu tsanani, masu goyon baya, masu ba da goyon baya. Suka taimaki addinin Allah Maɗaukakin Sarki, suka ƙarfafe shi, suka kasance ainihin wato khaira a'wanin linashrihi wa nasrihi, mafiya alkhairi mataimaka wajen yaɗa wannan addini. Ubangiji madalla da waɗannan sahabbai da waɗannan fiyayyu da girman alƙadarinsu Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya yi, da girman matsayinsu da zaɓarsu da ya yi ga fiyayyen manzanni, yadda Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya fi kowa nagarta, shi ne ya fi kowa ainihin wato dacewa, shi ne ya fi kowa kyakkyawar zuciya, shi ne ya fi kowa kyakkyawar aƙida da imani da sanin Allah da bin Allah da bin dokokin Allah. Haka Allah ya zaɓa masa waɗannan sahabbai, ya zaɓe su, zaɓi ne na Allah. Ubangiji ya zaɓe su domin su zama fiyayyu, wanda dukkan wani mutum a doron ƙasa in ba annabi ne shi ko manzo ba, to ainihin wato waɗannan sahabbai sun fi shi, waɗanda suka yi ƙoƙari, suka yi jihadi, suka taimaki wannan addini na Ubangiji maɗaukakin Sarki. Ubangiji ya zaɓi waɗannan bayin Allah sahabbai ga manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama an ilmin wa hikmatin. Ubangiji ya zaɓe su a bisa ilimi da sani daga wajensa subhanahu wa ta'ala, a matsayinsa na allamul ghuyub. Ya zaɓi mutanen kirki wanda zuciyarsu ta fi ta kowa cikin waɗannan al'umma nagarta, ta fi ta kowa kyau, ta fi ta kowa tsafta, ta fi ta kowa imani, ta fi ta kowa aƙida, ta fi ta kowa nagarta. Allah ya zaɓe su suka zama zaɓaɓɓu masu adalci, suka kasance Ubangiji maɗaukakin Sarki ikhtara lahu khiyaran udulan kanu bi shahadati rabbil alamin. Ubangiji ya zaɓan masa waɗannan mafiya alkhairi, mafiya adalci da shaidar rabbul alamin subhanahu wa ta'ala, haka da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kasance khairun nasi ba'dal anbiya, mafiya alkhairin mutane bayan annabawa, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, ku ne mafiya alkhairin al'umma da kuka fito daga cikin mutane. Wa awwalu man yadkhulu fi zalika sahabatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda zai shiga cikin wannan khairiyya, cikin wannan zaɓi da Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kun kasance mafificiyar al'umma da kuka fito daga cikin mutane, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ne fiyayyu, su ne na farko, su ne mataki na farko, su ne cikin mutane na farko cikin wannan kyakkyawan yabo da Allah ya musu. Su ne wanda Allah ya yadda da su, su ne fiyayyin mutane, radiyallahu anhum ajma'in. Yaddar Allah ta tabbata ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗayansu, Allah ya yadda da su. Ya zo fi sahihain anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, muttafaqun alaihi min hadith ibn Mas'ud radiyallahu an. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi, Fiyayyun mutane karni su ne wanda suka zo a lokaci na, a zamani na. Babu shakka kowane ɗaya daga cikin musulmi mai kyakkyawar zuciya zai yadda da wannan, ya tabbatar da wannan, ya tabbatar fiyayyun mutane su ne wanda suka zo a ƙarni lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabbai. Ga su tare da fiyayyen halitta, suna zaune ake wahayin Alƙur'ani live mubasharatan alal hawa, ana ake wahayin Alƙur'ani ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu ake zaɓen sakatarorin da suke rubuta wahayin da Allah yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallam. Aka zaɓe su suka rubuta wannan wahayi. Babu shakka sun zama fiyayyun mutane. Ga mala'ika yana yi wa manzan Allah wahayi, suna ganin manzan Allah yana gumi, suna zaune suna kallo wahayi ya sauka, su rubuta wannan wahayi. Babu shakka sun zama khairun nas, mafiyayyun mutane su ne wannan karni na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun halarci zama da manzan Allah, sun yi sallah a bayan manzan Allah, sun yi haji a bayan manzan Allah, sun yi azumi ta rana ɗaya da manzan Allah, sun aji azumi rana ɗaya da manzan Allah, sun fita jihadi da manzan Allah, an yi wahayi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun rubuta Alƙur'anin da Allah ya wahayi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka sun zama khairun nas. Sannan ya ce thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo musu, thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo musu a fifiko. Wannan khairiyya ta sahabbai, shahida lahum biha rabbul alamin wa shahida lahum biha rasuluhul karim sallallahu alaihi wasallam. Wannan fiye alkhairi da khairiyya da fifiko, Allah Maɗaukakin sarki ya kafa shaida tabbas sahabbai cikin wannan al'umma sun fi kowa, kowaye kai, in dai kai ba annabi ba ne ko manzo, kuma babu annabi ko manzo yanzu a doron ƙasa daga zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, ba wani annabi ko manzo. To kowaye kai, don matsayinka, duk girmanka, duk rawaninka, duk malantarka, duk iliminka, duk isanka, duk kazarka, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi ka, domin su zaɓaɓɓu ne. Wa kanu khiyaran khiyaran, udulan thiqatan athbatan a'immatan hudatan. Su ne mafiya alkhairi, mafiya alkhairi, adilai, amintattu, tabbatattu, jagorori shiryayyu, radiyallahu anhum wa ardahum. Don haka ya zama wajibi a gare mu, wajibi a gare mu mu fahimci jawabi ko bayani ko magana dangane da abin da ya shafi sahabbai radiyallahu anhum. Wa ma yajibu alaina nahwahum huwa juz'un min ad-din. Abin da ya zama wajibi a kanmu dangane da waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu fahimci wannan yanki ne na addininmu, wajibi ne da Ubangiji maɗaukakin sarki ya wajabtawa wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa juz'un min aqidatil islamiyya, yanki ne, juz'i ne, ɓari ne na aƙida ta musulunci. Wa juz'un min al-iman, yanki ne na imani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bautar da mu da shi. Saboda mi? Idan ka kalli kutubul aqida wanda ainihin wato allati katabaha a'immatu salaf fil qadim wal hadith, la tajidu kitaban minha yakhlu min bayan al aqidati nahwa as-sahaba radiyallahu anhum. Idan ka kalli littattafai da ainihin cikin littattafan da magabata salaful umma suka rubuta a da da yanzu, ba za ka samu wani littafi ba face yana bayani dangane da abin da ya shafi aƙida. Ya ya kamata mu zama tsare da sahabbai, ya ya kamata mu riƙe su, ya ya kamata mu kalle su, ya ya kamata mu san matsayinsu, ya ya kamata mu san irin gudunmawar da suka bayar. Tambayar da take tambayar kanta kullum ita ce, me yasa wajibinmu dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wajibi ne da ya shafi addininmu? Lalle sahabbai, yaddar Allah ta tabbata a gare su, su ne wakilai, su ne jakadun da suka ɗauko mana wannan addini, suka karɓo mana, suka karɓo shi daga hannun fiyayyen halitta, manzan wannan al'umma sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba su wannan kima, ya ba su wannan daraja, ya musu wannan zaɓi, ya musu wannan karamci, cewa za su ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayoyin Alƙur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta hadisai, yadda za mu bauta wa Allah, yadda za mu samu wato tsira da aljanna da rahama wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Suka samu wannan daraja, suka samu wannan falala, suka samu wannan karamci, suka samu wannan kima daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ga su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama live. Ubangiji ya ba su daraja, ya musu gamdakatar da haɗuwa, ga su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga numfashin manzan Allah suna ji, ga ƙanshin manzan Allah suna ji, ga sautin manzan Allah suna ji, ga fuskar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna gani, bidunu wasita, babu wani tsani tsakaninsu. Suka karanta Alƙur'ani daga harshensa, suka ji hadisansa, suka kiyaye, suka tsare, suka naƙalto wa wannan al'umma, radiyallahu anhu. Babu wani hadisi da zaka ce daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin sunna, daga cikin sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sunnan ne, sunnan nan sawa'an alqawliya aw alfi'liya, wasalat ilaina min ghairi tariqi sahaba. Babu wata sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta faɗa ce ko ta aiki, wadda ta zo gare mu ba ta tafarkin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. In dai za ka bi sunnar manzan Allah, za ka bi tabarkin manzan Allah, za ka bauta wa Allah kamar yadda manzan Allah ya ce, ba ka da wani hadisin da ba ta kan sahabi ya zo ba, babu shi. Babu wani yanzu a doron duniya da zai ce ya ji manzan Allah kai tsaye ya ce kaza, face wannan saƙo ne da ya taho ta kan sahabi kafin ka ambaci kowa a sanadi. Ɗan uwa al'ummar musulmi, wajibi ne lalle mu san wannan kima da wannan daraja ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ba su matsayinsu, mu san irin gudunmawa da irin istighfari da addu'ar da ya kamata mu yi musu. A nan wannan darasi namu zai tsaya. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.